Sharhin fim ɗinmu na yau kashi na 23 zai tashi ne akan fim ɗin Dil To Pagal Hai, fim ɗin da ke cika shekaru 26 da shiryawa a watan Oktoba. An dai saki fim ɗin Dil To Pagal Hai a ranar 30 ga watan Oktoba a shekarar 1997. Kalmar Dil To Pagal Hai dai tana nufin zuciya mahaukaciya ce. Fim ɗin da ya tara manyan jarumai irin su Shah Rukh Khan, Madhuri Dixit, Karisma Kapoor da Akshay Kumar, wanda darakta Yash Chopra ya ba da umarni. Fim ɗin Dil To Pagal Hai dai shine karo na uku da Shah Rukh Khan ya yi aiki da darakta Yash Chopra bayan sun yi aikin fim ɗin Darr, Anjaam da kuma Koila. Shine kuma fim na farko sannan ɗaya tilo da Shah Rukh Khan suka taɓa fitowa da Akshay Kumar, sannan kuma Akshay Kumar da Madhuri Dixit. An kashe kuɗi kimanin miliyan 90 yayin shirya shirin fim ɗin Dil To Pagal Hai, ya kuma fito da kafar dama inda ya dawo da miliyan 598 a ofishin dillancin fina-finai na Indiya. Fim ɗin Dil To Pagal Hai dai ya samu kyakkyawan yabo daga manazarta da kuma lambobin yabawa waƙoƙinsa, ba da umarninsa, rawar da jaruman suka taka, inda a cikin lambobin yabo 11 da fim ɗin ya samu akwai Best Actor, Best Actress, Best Supporting Actor da kuma Best Supporting Actress. Haka zalika, fim ɗin ya ɗaga tuta ta ɗaya a cikin fina-finan da suka fi kawo riba a fina-finan da aka saki a wannan shekara. Da farko dai fim ɗin Dil To Pagal Hai an yi masa suna da Maine To Mohabbat Kar Li, wato ni mai ƙaunar ki ne. Daga baya aka sauya aka sa masa suna Tevar, wato hali ko kuma ɗabi'a. Daga ƙarshe dai aka ƙarƙare aka sa masa sunan Dil To Pagal Hai, wato zuciya mahaukaciya ce. Babbar jaruma Sridevi ita aka fara yi wa tayin fim ɗin Dil To Pagal Hai, amma hakan bata samu ba, inda Madhuri Dixit ta maye gurbinta. Role ɗin Nisha wanda Karisma Kapoor ta hau ya bada wuya sosai kafin a samu jarumar da za ta yi kasadar karɓar role ɗin. Da farko dai an tuntuɓi Manisha Koirala da labarin, amma ta ƙi karɓa, inda aka tuntuɓi Juhi Chawla wadda ta ja ragamar fim ɗin Yash Chopra ɗin a baya a fim ɗin Darr, amma ta ƙi karɓan tayin role ɗin fim ɗin saboda takun saƙar da ke tsakaninta da Madhuri Dixit a wancan lokacin, wanda kanwarsu ba ta jiƙa. Kajol da Raveena Tandon duk an yi musu tayin role ɗin, amma suka ƙi karɓa. Daga ƙarshe dai uwar 'yan kasada Karisma Kapoor ta yi shahada ta tare tsawar aradi daka, inda ta karɓi role ɗin mai hatsari, amma kuma ta tsallake rijiya da baya, domin ko role ɗin ya taimaka wajen haskaka tauraruwarta a wancan lokacin. An hangi fuskar jarumi Shahid Kapoor a cikin sahun 'yan rawar bagan da a waƙar Legai-Legai, wanda hakan na nufin fim ɗin Dil To Pagal Hai shine karo na farko da aka fara haska fuskar jarumi Shahid Kapoor a fim. Gasar rawar da Madhuri Dixit ta taka ita da Karisma da kuma sauran rawar da Madhuri Dixit ɗin ta taka a fim ɗin na Dil To Pagal Hai sun mai da Madhuri Dixit ɗin gangaren kin gwana a fagen rawa a masana'antar ta Bollywood. Waƙoƙin fim ɗin Dil To Pagal Hai sun kasance mafiya daɗi da yayi mai dogon zamani, inda aka sayar da kwafin album fim waƙoƙin sama da miliyan 12.5 a kasuwar duniya.